Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwa, barkanku da sake kasancewa cikin wannan tasha tamu mai suna Hausa Internet Technology. A yau dai ba da tare da wani ɓata lokaci ba, mun zo muku da hanyar yadda mutum zai yi ya ƙara samun space akan wayar shi. Ma'ana internal storage ɗinka ka ƙara samun wani sauran space akan wayarka. Misali, za ka ga wani san mutum ba tare da ya tura wasu videos masu nauyi ko waƙoƙi masu nauyi ba, idan ka duba kan wayarka sai ka kalla ta kusa cika, ko kuma ka ga ta sa maka jan yanka ma gabaki ɗaya storage ɗin wayanka ya cika. To hanyar da za ka yi ka ƙara samun space ba wata hanya ce mai wahala ba, ba sai ka goge videos ɗin kan wayarka ko kuma waƙoƙin da suke kan wayarka ko hotuna ko wasu abubuwa ba. Kawai da ka tashi za ka shigo cikin settings na wayarka kamar haka ne. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, sai ka nemo inda aka sa ma apps and notification, ma'ana inda application ɗin wayarka suke complete kenan. Sai ka ɗan sauko ƙasa, ga jerin application ɗin kan wayarka, sai ka biyo su one by one. Yanzu misali, bara mu fara da wannan file manager ɗin kamar haka. Sai ka shigo inda aka sa storage ɗin shi nan kamar haka. Ok, shi wannan storage ɗin shi wannan ba shi da matsala, shi wannan normal yake. Shi wannan bara mu samu application ɗin da ya ɗan tara mana virus, sai mu ɗan gwada misali a kan shi. A misali, mu ɗauki wannan Binance ɗin kamar haka, sai ka zo inda aka sa storage ɗinta kamar haka, sai ka taɓa. To kun ga totally nauyin da yake shi wannan application ɗin, gaba ɗaya nauyin shi 470 ne, 470 MB. Kun ga shi ne nauyin wannan application ɗin. Ga shi nan kuma user data 121 MB, mun gani cache ga shi nan 29.32 MB, total ga shi nan 620 MB. Kun ga wannan MB ɗin na ƙasa ƙasan nan da aka samu, kun ga su gabaki ɗaya ba wani abu muka tura mishi ba cikin wannan application ɗin ba, komai muka ɗora mishi ba kan shi, kawai dai virus ne da yake ajiye mana. To in ka tashi sai ka zo ka taɓa clear cache ɗin nan, sannan sai ka dawo ka taɓa clear storage ɗin nan. Da zaran ka taɓa su, to insha Allahu za ka ga ka ƙara samun space a kan wayarka. Yanzu misali sai mu taɓa shi kamar haka, sannan sai mu dawo mu ƙara taɓa clear storage ɗin nan kamar haka. To kun gani yanzu ga shi nan, kun ga duk virus ɗin, kun ga sun tafi, user data da cache ɗin nan ga shi nan. Kun ga ya dawo daidai da nauyin application ɗin 469, ga shi nan 469 MB shine daidai da nauyin application ɗin kenan. To yanzu idan ka koma kan wayarka, da za ka koma ka je ka duba, sai ka ga in dai kai haka ka ƙara samun wani space. Yanzu bari mu zaɓo application ɗin da ya fi tara virus yanzu misali. Kuma in ka goge duk abubuwan da suke cikin application ɗin, ba wani abu naka da zai tafi. Yanzu da za mu ba da misali da MX Player, za ku ga in na goge, za ku ga duk videos ɗina da abubuwan da suke cikinta, ba wani abu da zai goge, komai nawa yana nan lafiya ƙalau. Yanzu misali bara mu ɗauko MX Player, bara mu je mu gwada goge nata, duk da dai ma ita ɗazu na goge ta ma, na goge, amma bara mu ga ko za mu ƙara samun wasu wannan ɗin a kai. Yawwa, kun gani 136 MB shine ainihin size ɗin application ɗin, nauyin da yake ɗauke da shi. To amma kuma kun ga an samu ƙari har 151 MB, kun ga an ƙara samun ƙarin wajen MB nawa kenan aka samu ƙari. Wannan kuma ni abubuwan da na ɗora na tura mata ba su suka sa mata wannan nauyin ba. To yanzu sai ka taɓa clear cache ɗin nan kamar haka, sai ka dawo ka taɓa clear storage ɗin nan ma kamar haka. Ga shi za ka kalla ya sa ma, misali in ka taɓa, za ka kalli ya sa ma delete app data. To wannan kar ka damu da shi, ko da ka yi OK, videos ɗin da suke ciki da waƙoƙin da suke ciki ba za su goge ba. Kawai dai virus ɗin da yake kan application ɗin shine zai goge. Yanzu misali ka taɓa OK. To kun gani, kun ga an ƙara samun raguwa ko? Kun ga nauyin shi ya ragu. Ga shi ya dawo daidai da 136 ɗin shi, ga shi ya dawo. To yanzu da za ka je ka shiga cikin MX Player ɗinka, za ka ga bidiyon ka ba za su goge ba, waƙoƙinka, komai naka, babu wani abu naka da zai goge. Yanzu misali kun gani, ga su nan duka videos ɗina, kun gani suna nan, ga shi nan. Ga nan videos ɗina, ga shi nan, komai nawa yana nan, kun gani.
Gasu nan, babu wani abu da ya goge. To haka idan ka bibbi application ɗin kan wayarka one by one, one by one, duk ka bi ka riƙa musu haka. In ka dawo ka duba kan internal storage naka, sai ka ga ka ƙara samun space mai mugun yawa sosai da sosan gaske, musamman ma irin wannan Chrome browser ɗin da za ka samu yawanci application ɗin da kake browsing da su, irin su Chrome browser ko Facebook ko wani Google da sauransu dai hakan nan, duk in za ka bibbi su suna mugun ajiye virus mai girman gaske. Duk ka bi su ka goggoge su. Gasu nan irin su Play Store, irin su Play Store, ka riƙa shiga storage nashi, za ka ga mugun ajiye space yake sosai. Ka gani, 85 85 MB ne gashin nan, amma ka ga ya kai 140, 145. Ka gani, ya kusa ninkawa, ya kusa ninka nauyin shi. To haka haka idan ka riga ka bi su, ka riga ka bi su step by step, za ka ga ka ƙara samun space sosai a kan wayarka sosai da sosan gaske, ba tare da ka goge wata waƙa ko wani bidiyo naka wanda kana son shi ba ka son goge shi ba. Kaga in turi za ka yi, kai turin ka lafiya ƙalau, successful, ba tare da wata matsala ba. To da fatan dai an fahimci wannan bidiyo. Kada a manta da subscribe, sannan a taɓa alamar ƙararrawa a zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyon, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wata matsala ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.